Assalamu alaikum, 'yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take ta neman sirrin mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata, saboda wata macen za ka samu tana da miji amma mijinta baya kyautata mata, mijinta baya kulawa da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ma ta tambaye shi abu sai ya hana ta, sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya nuna mata babu, ya ƙi ya ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa yi mata dukkan abin da take so, saboda ya riƙa ɗaukan dukkan ɗawainiyoyinta, kuma tana so duk abin da ta tambaye shi, duk abin da ta nema a wajensa ya ɗauka ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Ko kuma wata macen ma gabaki ɗaya ta kasa samun hankalin mijinta, tana so dai ta mallake shi don hankalinsa ya dawo izuwa gare ta. Da ki amfani da wannan sirrin za ki mallake mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace matar aure da take da miji, mijin nan nata ma wataƙila attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma baya kyautata wa matarsa, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. In ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta nema a wajensa ba zai ba ta ba. Ko kuma wata macen ma za ka samu daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, ya yi amarya, to gabaki ɗaya sai hankalinsa da ra'ayinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana so ta mallake shi saboda hankalinsa ya dawo kanta. Ko kuma mace ne tana zaune da miji dai ba ta jin daɗin zama da shi, ta rasa yadda za ta yi, ko yana ta wulaƙanta ta, ita kuma tana so ta mallake shi saboda a zauna lafiya. To za ki yi amfani da wannan sirri domin ki ga kin mallake mijinki ta yanda zai ja ki a jiki, ta yanda zai riƙa kyautata miki, ta yanda zai riƙa miki dukkan abin da kike so. Kuma abin da kika tambaye shi zai ɗauka zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika nema a wajensa nan da nan zai ba ki ba tare da wani gardama ba. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in mace ba ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta ba. Amma in dai kin yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, to za ki yi farin ciki, za ki mallake mijinki. Mijinki zai zama a tafin hannunki, za ki ga yanda zai riƙa sake miki hannu, za ki ga yanda zai riƙa miki kyaututtuka, alherori iri-iri za ki ga yana miki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan mace matar aure tana so za ta yi shi. Wani farko mace za ta samo farar takarda, za ta samo tawada, za ta samo alƙalami.
Kamar yadda kika ga an rubuta hatimin nan, ke ma haka za ki rubuta. Za ki ga tsakiyar hatimin ba a sa komai ba. To za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka, za ki naɗe wannan takardar ta zama laya. To za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to za ki tashi ki alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, sai ki ɗauko wannan layar ki ɗaura a saman carbinki, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin faman tabi'ani fa innahu minni. Da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka sa mijina ya riƙa kyautata min. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna. Allah ka sa kuma duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To kullum mace za ta yi wuridin faman tabi'ani fa innahu minni 3000 tsawon kwana 13. A rana ta 14 za ki samu manyan zakaru guda huɗu, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Wannan layar kuma za ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki ƙona ta. To wallahi duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin, mijinki zai zama a tafin hannunki. Za ki ga yanda zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so in sha Allah. 'Yan uwa, bisalam.